A Litinin mai zuwa ne dai ake sa ran gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf zai fice daga jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar APC mai mulki. Kaka kara kaka. Tun bayan kiraye-kiraye da wasu daga cikin magoya baya, ciki har da kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi 44 rankatakaf suka yi na kira cikin girmamawa ga Madugu da gwamnan jihar Kano da su kwashe su rankatakaf su miƙa su cikin jam'iyyar APC. An yi ta cece kuce a kai, masu jin haushi na yi, masu shirin cin daɗi na yi. Kai har shi ma jagoran Kwankwasiya an ji shi yana cewa a je a ci daɗi lafiya. Yanzu dai kowa ya san inda ya dosa, domin tuni 'yan cin daɗi lafiya suka yi riga malam masallaci ta hanyar zaɓo ankon hula da za su ringa sanyawa tamkar suna Kwankwasiya in sun koma jam'iyyar APC. To har yanzu dai wasu na ganin wannan lamari da ake ganin ya jagule tsakanin Kwankwasa da gwamna Abba, da har ma Madugu ya fara yada magana yana cewa abinda gwamna zai yi sai an ce gara Ganduje da shi. To wai kawai shirin fim ne, shi ma jagoran Kwankwasiyar zai bi shi su shige jam'iyyar APC. Waje guda kuma tuni jagoran ya sallama ya ce yana nan kan wannan aƙida ta 'yan amana, ba gudu ba ja da baya. Kwana ɗaya rak ya rage Litinin ta zo, da ake ganin ranar ne za a yi jabbal kalam ƙurin ta masu tatsuniya. Gwamnan Kano wato Abba zai kwashi jama'arsa su shige jam'iyyar APC su bar jagora. Wasu kuma na nan kan bakarsu ta ganin da Kwankwasiya za a yi wannan tafiyar. Mu dai namu kallo ne, don an ce kowa na da nashi farashin. Ku ya kuke gani?